Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa, baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga baɗi kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban ƙaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa, baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga baɗi kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban ƙaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa, baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga baɗi kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban ƙaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa, baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga baɗi kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban ƙaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa, baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga baɗi kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban ƙaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Shehi. Sai shehi. Sai shehi. Yawa. Sai shehi na Zamfara, gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Kowane maraya a bara an ba shi shadda yadi 5 namiji, bana ma yadi 5 za a ba shi. Kowace mace, komi karancinta, ko jaririya ce, jagora ya ce a ba ta turmi guda na atamfa. To ba bayan wannan sai kuɗin ɗinki. Kun sani cewa a bara kowane maraya abin da jagora ya ce a bashi naira 2,000 na ɗinki. Shi ma da muna magana aka zo nan ɓangaren, na ce mai kuɗin ɗinki naira 2,000 ne kowane maraya, miliyan 5 kenan ne. Sai ce, "Honorable, naira 1,000 na ɗinki?" To Allah ya taimake ka, bara dai shi abin da an kai ma bana, tunda akwai tsananin rayuwa, cikin alherin da aka saba ana iya a yi abin da aka saba na alheri. Ya ce to kowane maraya a tabbata, kowane maraya a haɗa mashi, bayan an haɗa mashi kuma a bashi hannu da hannu, shi ma kuɗin ɗinki ya lunka ma dukkan marayu naira 2,000. Maimakon naira 1,000 ta bara, yanzu kowane maraya za a bashi kuɗin ɗinki naira 2,000. Kuɗin ɗinkin marayu maimakon miliyan 5 bara, marayu suna da kuɗin ɗinki kawai naira miliyan 10 ƙasa ba a je a dawo ba.
Na bayan wannan kuma sai abin da ya shafi abin da za a ba kowace masarauta ta kayansu. Kowace masarauta za a ba ta gero buhu 41 da rabi, buhu 41 da rabi kowace masarauta banda Gusau. Masara ma buhu 41 da rabi, buhu 41 da rabi. Shuga kowace masarauta za a ba ta buhu 43, buhu 43 shuga. Sai shinkafa, kamar suga ce a bara 43 a baya, to bana saboda shinkafa ta lunka, maimakon buhu 43 shinkafa kowace masarauta banda Gusau za a ba su buhu 86, buhu 86. Wannan kenan ta fuska abinci. Sai ta fuskar shadda yadi 5, kowace masarauta za a ba ta yadi 5 5 hannun maraya 111. Za a ba su turmin atamfa turmi 166. Sai allocation na Gusau. Gusau za a ba ta shadda yadi 5 na maraya 222, sai atamfa turmi 332. Sai kuɗin ɗinki na kowace masarauta, kamar da muka ambata, kowane maraya na 2,000. To kowace masarauta a bana, a bara kowace masarauta mun ba ta 277,000 na ɗinki. To a bana saboda kuɗi sun lunka, kowace masarauta banda Gusau za su karɓi 554,000 na ɗinkin marayu. Gusau kuma za ta karɓi 1,108,000 na kuɗin ɗinkin marayunta. Bayan wannan kuma, kamar yadda kuka sani, a bara mai girma jagora Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, shugaban fara aikin alkhairi na musulmin Najeriya, daga baya sannan wasu kwaikwaya, hatta kuɗin dakon kaya, kamar yadda kuka sani, bara shi ya biya daga Gusau zuwa kowace emirate. To bana ma shi ya biya kuɗin ɗaukar kaya daga Gusau na kowace emirate. Don haka da ƙarshe, adadin buhun gero wanda za a raba marayu 5,000 a wannan jiha ƙarƙashin tsarin mai girma tsohon zaɓen gwamnan jihar Zamfara kuma jagora wanda shi ke fara aikin alkhairi a Zamfara, sannan kowa an mutum shi ya yi koyi ya biyo baya ba kamar yadda ya yi ba. Abinda za a raba maraya buhun gero jimilla buhu 834. So adadin buhun geron maraya 5,000, masara ma buhu 834, shuga buhu 834, shinkafa buhu 1,668, shadda yadi 5 ta maraya 2,000, turmi na marainiya 3,000, kuɗin ɗinkin marayu 5,000 miliyan 10. Jimilla abinda mai girma jagora ya kashe ga wannan aiki a bara, abinda ya kashe miliyan 105, miliyan 105 da dubu 5 da naira 200 bara su ya kashe. Wanda kowane maraya a bara abinda aka kashe mai naira 21,000 da naira 1 da kwabo 4. Bana saboda ƙarin da ya yi na kuɗin ɗinki da shinkafa, abinda bana mai girma jagora ya kashe ma wannan aiki miliyan 169 da naira 200,000, miliyan 170 ba dubu 800. A bana kowane maraya abinda jagora ya kashe mai, abinda mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar ya ba kowane maraya kyauta don samun sauƙi a hannunsa naira 33,840. Abinda a bambancin bara da bana shine da yana son a yi wannan tsari da kuɗin da ya kashe bara da bana, sai da ya biɗo ƙarin miliyan 64 da 194 da naira 800 saboda a yi wannan tsari ƙarin da yi. Don haka da ƙarshe abinda mai girma jagora ya kashe, na faɗi na nanatawa, a bana ga marayu miliyan 169, miliyan 169 da kuma dubu 200. Wannan Ba labari ba, mun je an ga kaya su to ga sunan wanda za a ba kowace masarauta da mun ga wannan program. Sannan kuma ga wanda za mu kaddamar na marayu 100, ko ba haka ba, na Gusau. Da an gama sauran masarautu duka wanda nan za mu je kamar dai tsarin barakun sani, za mu je kowa abin da aka shi kayansu a ba su da kuɗi da fom da komi da komi, domin abin jagora ya ce yana so daga nan yau zuwa kwana 4 ya kasance kowane maraya ya karɓi kaya ne, ya ba ɗinki ko ta ba ɗinki, an gama, domin ya yi sallah cikin farin ciki kamar yadda kowane mutum mai uba zai sallah cikin farin ciki. Kuma ku marayu, jagora shehi ya ce a faɗa muku, daga wannan shekara ku sani ba ku da wani uba in ba shi ba. Ya ce a faɗa muku cewa shi ne ubanku, ko domin ku wa'annan marayu 5,000 ku ne ɗiyansa, ya yi adoptin ɗinku a matsayin ‘'ya'yansa, kamar yadda zai dinga taimakon ɗiyansa, to kuma gwargwaron hali zai dinga taimaka muku. Da ƙarshe muna addu'a, abin da wannan bawan Allah ya yi na alkhairi, Allah shi karɓa, Allah ya sanya cikin mizanin aikin shi alkhairi. Duk abin da yake son alkhairi, Allah ka bashi. Duk abin da yake ji tsoro, Allah shi kare shi. Allah, muna roƙonka, wannan bawa naka, ka gani makiya da mayaudara da maciya amana da waɗanda ya taimaka da waɗanda ya ma alfarmomi sun sanyo shi gaba, su ƙulla wannan, su ƙulla wannan. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ya sa ko ƙura ta su gani. Muna roƙon duk makircin da sun ka shirya mai su haɗa cikin shi, Allah shi kare shi, Allah shi kare baki ɗaya. Muna roƙon Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah madaukakin sarki alƙawarin Allah, manzo Allah ya ce ana kafin latin kafin fil janna. Manzo Allah ya ce da shi ma'aikin sallam da mai taimakon maraya haka su a aljanna haka. Allah, muna roƙon mai girma Abdulaziz Yari ya zama haka tare manzo Allah cikin aljanna. Mu ma da ke wannan aiki da sauran marayu duk, Allah ya sa mu kasance da ma'aikin sallam a cikin aljanna. Allah shi karɓa, Allah ya sa a cikin mizani ne da mizanin baki ɗaya. Abin da muke tunkara na siyasa na zaɓe, muna roƙon Allah, Allah ya ba tawagar jagora nasara, tawagar jagora Abdulaziz Yari. Allah shi haɗa kan baki ɗai. Duk waɗanda ka son kawo mana wani minahinci da matsaloli da tugu, Allah ka yadda su a cikin mu. Kuma Allah ya sa duk waɗanda muka tunkara, Allah ya ba mu sa'a mu ce saman su. Allah ya sa shekara mai zuwa, duk da ana dab da zaɓe, Allah shi kaddara ko da zaɓe zai zo, wanda Allah ya ba takara a ɓangaren mai girma jagora na gwamnati sauran kujeri, Allah ka sa duk mu sha mu shalli. Allah ya sa mu canza su gaba ɗaya. Dama Allah ya gani haƙƙin mu ne aka zalunce mu, Allah ya dawo da abin mu, Allah shi ƙara kare mu da mutuncin mu. Duk masu mu da sharri da jagora da mabiya ne, Allah ka kare mu daga sharrin su. Duk abin da sun haƙulla, Allah ka yi musu. Wannan aiki da yake, Allah sa cikin mizani ne, Allah ka raya gida ne, Allah gar ka roshe gidansa. Allah ya sa ko bayan mutuwar sai ta jigo a gidansa. Kuma Allah ya ƙara ba mu ikon riƙe amana ta kamar yadda ya taimake mu a rayuwa kuma ke taimakon mu. Allah gare ka jarrabe mu da cin amana ta. Allah ya ƙara ba mu ikon riƙe amana ta, komi tsani komi daɗi. Allah shi karɓa, Allah mai jagora. Muna godiya da saurare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Marayu, an ji daɗi? To a ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mu ce Allah ya saka ma shehi da alheri. Allah ya biya mashi da bukatun shi. Allah ya kare shi akan maƙiyan shi. Allah ya ƙaro mai arziki da ya ƙara taimaka masu biyan buƙata. Masha Allah. To ya ji a mata.
Shehi.
Shafa'atu lawali kan sarki. Shafa'atu lawali kan sarki.
Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Amina Garba ce
Malam Abdulaziz ya da gabar kogi.
Dogara ya dawo.
Fatima Musa.
Gidan shehi yana guri ba zan kula kowa.
Fatima Musa ya ce iya.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Aisha
Duk wanda ka ja ya ja ba
Umar Bypass.
Zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
Aisha Aminu Sule Tudun Wada.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Aisha Aminu Sule Tudun Wada. Fatima Mansur Kantin Sauki.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Fatima Mansur Kantin Sauki.
Dogara ya dawo.
Saliha Lawali Bakin Silma.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Saliha Lawali Bakin Silma.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Fatima Nasir kan wuri.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Fatima Nasir kan wuri.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Maryam Nasir kan wuri na wani.
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Maryam Nasir. Maryam Nasir.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Maryam Aminu Tumbido.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Maryam Aminu Tumbido.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Kantin Sauki.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Zainab Aminu Tumbido.
Dogara ya dawo.
Zainab Aminu Tumbido.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Maryam Habibu Tudun Wada.
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Maryam Habibu Tudun Wada.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Hajara Abubakar Abarma. Hajara
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Abubakar Abarma. Umma Bello.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Umma Bello.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Umma Bello.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Hawwa'u Aliyu.
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Hawwa'u Aliyu.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Goje uban ƙaura.
Zulaiha Kabir, masallacin Rijiyar Gabas.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Zulaiha Kabir.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Rabi'atu Tanko.
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Rabi'atu Tanko. Rabi'atu Tanko.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Aishatu Tanimu.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Aishatu Tanimu.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Amina Muhammad.
Dogara ya dawo.
Amina Muhammad, masallacin Idi na Juma'a, Rijiyar Gabas.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Amina Muhammad, masallacin Rijiyar Gabas.
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Hawwa Idris, Rijiyar Sarki. Hawwa Idris, Rijiyar Sarki.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Wanda
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
zo.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
Ai, da kin zo ne.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Honorable, honorable, ka zo da ki je ki zo da yarinya.
Yawa. Sai shehi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Karamar yarinya ce.
Igiye namijin giwa baba ka gaban wargi.
Fatima Bashir Adamu karamar yarinya ce.
Goje uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya da gaba da kogi.
Fatima Bashir Adamu karamar yarinya ce.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Goje uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo.
Kawai
Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
ku yi haƙuri, ba wai ba a yarda da kowane ko ba, ana so ne akwai
Giwa baba ka buga ban warki.
Goda uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga bani kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kowa ba.
Da Allah kada ku
Dogara ya dawo.
Aisha Bashir Adamu.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsakanin su. Mutum ne wanda kullum tun yana mulki al'ummarsa su suke a zuciyarsa. Duk wanda ya san Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara ya sani, duk wanda an kusancinsa ya san al'ummarsa lokacin da yake kan mulki suke gabansa. Idan mun tsaya in ta baku misalin ayyukan da yake yi lokacin da yake mulki na addini wanda ba sa da alaƙa da aikin gwamnati, amma ya shigo da su yana yi, da a ce bai yi su ba a gurin kowa bai laifi ba a aikacen gwamnati, sai ya ƙiga muku ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma yanzu saboda ba lokaci bari in gaya muku guda biyu. Idan muka ɗauka halin da muka ciki yanzu, ko da Abdulaziz ya zo a kan karagar mulki, ina jin abin da ake ciyarwa na marayu, in ji gwamnati, 5,000. Amma duk shekara idan an kawo masa submission cewa ana son a gaba da dama a ciyar da marayu, sai ya kalli takardar sai ce to ai wannan sai kaɗan, saboda haka na linka su. In wani ma tsoro aka kai masa takardar, amma sai ce ya linka. Bai bar mulkinsa ba sai da ya kai yana ciyar da maraya 40,000 a watan Ramadan. Shi yasa nake wanda ya biyo bayan sa wallahi ba zai iya ba. Shi ya riga ya tsallake wanda ya biyo yake gabansa, sannan wanda ya biyo bayansa kuma zai iya. 40,000 haka muke yin sa. Maraya 40,000 a yi mashi package na rayuwarsa a Ramadana gaba ɗaya an ɗauki masa. Wannan kuma bai shahi su wanda yake yi ba shi kansa. Domin ni ina ganin ko da shi za a tsare shi a ce sai ka faɗi shin adadin marayu da ke cewa nawa ne, wallahi ba zai iya gaya maka ba. Ni na gaya maka ba zai iya gaya maka ba. Saboda yanzu nan a nan jihar Zamfara gashi ya ce 5,000. In ka zo Mafara akwai waɗanda yake cewa su permanently marayu ne nasa ne, da komai nasu, aurensu, abincinsu, abin shansu, komai nasa ne. In ka je Abuja akwai marayu nasa ne. In ka je Kaduna akwai marayu nasa ne. In ka da za ka ce masa mutum nawa ke cewa marayu, ba zai iya ba. Muna roƙon Allah ya karfar da shi. Wallahi da karatu da muka ta yi, za ka karanta a littafi a ce maka ga wani mutum zai zama kaza, ya zama kaza ga harkar addini, sai ka ce kai, ashe ku yana yiwa. To sai gashi Allah ya kawo muna gani a bayyane. Mutum ne wanda shi dai al'ummarsa addininsa, al'ummarsa addininsa. Yanzu da Allah yana son tambaye ku ta gaskiya, yanzu akwai a Najeriya tun daga shugaban ƙasa har zuwa masu yi, tun daga shugaban ƙasa, don Allah akwai wanda aka ce ya ɗauko daga aljihunsa ya biya kuɗin abinci tirela 170 da wani abu, ya ce a mutane su ci abinci? Babu. In kuma akwai Najeriya to a faɗe shi. To tsayin tambaye ku da Allah, ba Najeriya ko? To a Afirka akwai? Babu. Shi yasa lokacin da muka tafi Sudan, lokacin da ke mulki, sai muka ga kamar tsarin da yake da shi wajen tallafi da kuma tallafa marayu. Muka kawo musu bidiyo suka gani, da kanshi yake zuwa wajen ba da tallafi ga marayu a cikin zafin rana. Marayu da matalauta sun fi 1000, amma ya tsaya ya yi zufa jagab ya karɓi kuɗi ga malaminmu, shugabanmu, shugaban wannan ma'aikata a wani lokaci, Liman na Alhaji, ya karɓa ya bayar da hannunsa. Suka ce ba a taɓa samun shugaban da ya haka a Afirka ba. A Sudan ce wannan dai shugaban wanda ke haka ba a taɓa samu ba. Amma wanda bai san shi ba sai ta ɗumumuwa, bai sani ba. Wannan ayyukan da muke gani a zahiri kenan.
To yanzu alhamdulillahi mun ji ya ba da tireloli ga 'yan siyasa. Yan ce 'yan siyasa ya shafi duk gama garin mutane ne gaba ɗaya, ya shafi 'yan kasuwa, ya shafi mata, ya shafi malamai, ya shafi ma'aikatan gwamnati, ya shafi kowa kowa wannan tallafi ya kai hannunsa. To sai ya ce to ai akwai mutane guda biyu gabana, ba yi wa mutane su ko a haɗa da wannan tafiya. Sai ce akwai 'yan gudun hijira a jihar Zamfara, akwai 'yan gudun hijira sun baro gidajensu, sun baro inda suke natsuwa su yi ibadarsu, sun dawo abincin can an ƙone musu abinci, ba su da kuɗi a aljihunsu na cin abinci, kuma ga ƙananan yara. Sai ce tirela 47 a raba masu gudun hijira a jihar Zamfara don su ci abinci ga Ramadan. Wanda yake program ɗin kuna kallo yana nan ya tafiya ko ina. Kuma mu abin da muke reality muke, in kana ji ka bi, ba abin da za a ce an bayar da shi kai ba ka gan shi ba, kowa sai ya gan shi a duniya gashi nan. Ba abin da muke ta za bayar, ya bayar da wannan abinci. Kuma sai ya ce to muna tunanin cewa to a je a kirgo a ɗauki data shi ɗan gudun hijirar nawa ne. Sai ce a abin da za a yi ba magana ɗaukar data ba ne, ce kowane ɗan gudun hijira kada ya kasa buhu ɗaya, mutum guda duk za a bashi, a ɗauki buhu ɗaya daidai za a bashi. Ita suna jin yunwa. Kai ma in an baka buhun gero, ya ce kuma a ɗauki kashi 1 bisa 3 na suga, don kana buƙatar suga, ba za ka yi kunun haka nan ka sha ba suga ba. Kashi 1 bisa 3 sai a baka. Duk jihar nan a yanzu babu inda ba a wannan abinci. Ko akwai? Don Allah ko wanda lokacin gama ɗinsu ba a kai ba? Na san inda ba a raba ba, ina nan ana batun rabawa, akwai Gumi an kai kayan su suka rage wannan zone ɗin, akwai Bakura. Amma kusan duk lokacin gama da ake an raba, kuma an gani, Allah ya saka masu da alkhairinsa. Kuma sai ce ni ba siyasa nake nufi ba, wannan tsantsan dan Allah da yi. Don haka ya ɗauko ta ƙungiya wadda ba ta da alaƙar siyasa, ya ce ku je ku yi tsakaninku da Allah. Na kuna tattara tallafi kuna ba yan gudun hijira, na ga aikin ku na gamsu shi, ba ruwa da siyasa. Ga wannan amana ta tirela 47, ga shi ku tafi ku bayar fi sabilillah. Ya ba su kuɗin aiki, ya ba su kuɗin komai. To yanzu yau ga shi Allah ya kawo mu kuma ga 'ya'yanmu marayu, wanda yake Ƙur'ani ya yi ta magana akan maraya, kuma Ƙur'ani ya yi ta kwaɗaitawa akan maraya. Akwai inda Allah ke cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim an-nara wa sayaslawna sa'ira. Duk waɗannan ayoyi jama'a suna ta magana akan abin da ya shafi maraya, a yi nan nan da shi, a kula da shi. Manzo Allah ya ce alaihi salatu wassalam, ya ce khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimin yuhsan ilayhi, yuhsan ilayhi. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin gidaje daga cikin gidajen mu'minai shine gidan da ya za akwai marayi ana kyautata masa. Mafi alkhairin ƙasa daga cikin ƙasar mu'minai shine ƙasar da ya za akwai marayi ana kyautata masa. Haka nan jiha, haka nan local government, haka nan anguwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma the worst house, gidan da fi kowa lalacewa daga cikin gidan musulmi, ya ce fihi baitun fihi yatiman yusawu alaihi, gidan da ya zan akwai maraya ana kuntata masa, badly treated, ba a kula da shi ba. To shi yasa sai ya ga cewa to yanzu ya kamata dukan jihar Zamfara marayun da ke ciki yawanci su san wannan wato arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya bayar kuma ya kai ga hannunsu. Ya ɗauki shehin malami, malamin shugabanninmu, ya ce a zo a yi wannan aiki. Malam Sunusi na Liman ɗan Alhaji honorable cewa a zo mu a yi wannan aiki tare da mu. Kuma alhamdulillah ga aikin nan mun gani a yanzu. Kai ka san da ganin wannan kayan ka san ba a yi manage ba. Ko a yi manage? Yanzu kalli kalli wannan atamfan da aka kawo.
Ko wannan muna idan zai sa mata sauran atamfa za ta gode. Ga shadda kuma ga ta nan a cikin leda kana kallon da baya. Saboda shi maraya abin tausayi ne. Kai ɗanka zai zo ya ce, "Baba, ka sai mun takalma, ka sai mun shadda, ka sai mun kaza," ka ce, "To shi zai sai maka," ya ji daɗi ya koma. To shi maraya gawa da yake. Ɗanka zai zo ya sheko, "Baba, za a yi sallah ba, to ni ina so a sai mun shadda, ana so a sai mun hula da takalma." Ka ce, "Ai na sai maka, na kai kuɗi." To shi maraya gawa zai zo. Shi ne wani malamin kuɗi ya ba da misali shi. Muna karatu sai ba da wani misali. Ya ce shi maraya haka yake, like a ship in deep sea without captain. Kamar ka ɗauko jirgin ruwa ne ƙato ka aza a cikin teku, babu mai jirgin ruwa, gashi nan an sako shi. Kamar haka yaro yake. Yana buƙatar taking care. A samu masu kula da shi daga cikin member of society. Wajen abincinsa, wajen iliminsa, wajen karatu, wajen komai nashi, tarbiyyar shi. In ka bar shi sai ya zo ya zama wani abu daban. To a sani. To shine yanzu gashi maraya 5,000. Kuma kun ji mala ya karanta mana yadda aka raba. Ba ɓoyo, ba nuku-nuku, ba komai, gashi nan. Yanzu da mun tashi ganin za a fara ba da kaya. Ga kaya na aji. Yanzu ya kai mun je mun zagaya mun kayan ko ina ga su nan. Kuma wannan adadi kowa ji an faɗa za a ba kowace gama shi ne za a ba. Saboda haka insha Allah za a ba da shi yanzu ba sai an jima ba. Mu komai ba faɗa sai an sai yana ƙasa. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi shi. Wannan bawan Allah yadda yake, Allah ka karfar da shi. Allah ka ɗauki darajarsa. To yanzu kuna mamaki irin wannan mutum ba za a masa hasada ba. Manzo Allah kuma ya faɗi ba. Ya ce, la hasada illa fi isnatayn. Babu hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Sai ce, rajulun atahu Allahu al-mala, mutumin da Allah ya ba dukiya, kuma yana ciyar dukiyarsa a cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Dole sai a masa hasada. Don haka muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mana ire-iren shi. Don duk inda mutum ya kai ga alkhairi ba za a ce ba samu taukasa ba. Akwai masu kuɗi irinsa, muna su a nan jiha, muna su a ƙasa, kuɗin suna nan ba su da amfani, ba su amfani da al'umma da su ba. To muna kira ga duk wanda Allah ya ba arziki mai yawa, da wanda Allah ya ba arziki matsakaici, da wanda Allah ya ba arziki ɗan kaɗan, kowa ya iyakar yinsa ga irin wa'annan ayyukan alkhairi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da cewa wannan shugaba namu, wannan jagora namu, our political mentor, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya karfar da shi. Kuma wa'annan ayyuka da yake da alkhairi da muke gani kullum ƙarawa yake. To Allah ka sanya shi ƙari, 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 ƙari. Allah kada ka sa ya ce ya zan yi. Allah ka wasa'a masa a cikin arzikinsa. Kuma Allah yadda yake amfanan mutane da wannan arziki, Allah ka amfana da shi a cikin rayuwarsa. Allah ka sanya alkhairi a cikin zuriyarsa. Allah ya karfar da shi. Abin da muka sa gaba Allah ka yi mana jagora. Duk abin da Allah ya hukunta mu da shi. To muna roƙon Allah da cikin falalarsa da ya mana jagora. Wanda Allah ya sa ya gwamna a jihar Zamfara, kuma Allah ya sa duk nan muna nan raye a cikin lafiyar da kwanciyar hankali, a ce yau shi ne shugaban ƙasar Najeriya. Allah ka sa muna cikin kwanciyar hankalinmu da ƙarfinmu da hankalinmu, a ce yau shi ne shugaban ƙasar Najeriya. Wallahi ni ina, ku rubuta, ko da mara rai, ni ina hango muku wannan baban gida. Wallahi ina kallo, ina nuna. In ba nan dan jirga da gari. To Allah sai ya. Insha Allah. Shugaban samari sai kuma shugaban samarin Najeriya ko? A ce to kai yanzu kai ne shugaban matasan Najeriya da Allah. To Allah ya sa haka. Wa as'alu Allah ta'ala an yuthabbita bil haqqi aqdamana wa an yamla'a bi nuril imani qulubana wa an yashraha lima yurdihi sudurana wa an yaghfira lana wa li amwatina wa amwatil muslimin. Saboda haka da wannan ne nake cewa mun na buɗe wannan tallafi da za a bayar a yanzu. Da fatan Allah ya sa su kansu ‘ya'yan namu su yi amfani da wannan dama da Allah ya ba su, su ji daɗi. Kuma insha Allah za mu zaƙulo daga kowace local government lokacin sallah, idan Allah ya ba mu iko, in dai ba wani abin gita ba, za mu gayyato marayu kuma ya ci abinci tare da su a gidansa. Zai ci abinci tare da marayu insha Allah da kowace local government. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna ganin sallah din lafiya, muna cikin yalwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ababe.
Ne da suke cikin karance-karance na addini waɗanda suka tabbata a tarihi kuma sukan maimaitu, suna maimaita kansu. Sakatare ya zo da tsarin da aka bi wurin kiran wa'annan bayan Allah domin a kira su, mayan bakin da suke a nan su shaidi da za a ba da wannan tallafi gare su, kuma su ma marayan su dage da yawan ku cikin ku na Allah ɗaya sai inda za ku kaiwa, kuma in Allah ya ba ku dama kuma ku taimaka ma wasu. Allah ya gwada mana cikin ku na an samu gwamnoni, an samu shugabannin ƙasa, an samu ministoci, an samu shehunan malamai cikin ku da yawa da likitoci, sauran abubuwan alheri. Allah ya taimake ku.
Yawa. Sai shahi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye na mijin giwa baba ka gaban wargi.
Ko da uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga da kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Ko da uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Yawa. Sai shahi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye na mijin giwa baba ka gaban wargi.
Ko da uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga da kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Ko da uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Yawa. Sai shahi na Zamfara gudu sama sai jirgi.
Dogara ya dawo.
Igiye na mijin giwa baba ka gaban wargi.
Ko da uban ƙaura.
Malam Abdulaziz ya riga da kogi.
Dogara ya dawo.
Idan shehi yana guri ba zan kula kowa ba.
Dogara ya dawo.
Ko da uban kaura.
APC marhaban muke maka jan gwarzo. Duk wanda ka ja ya ja ba zai ji da daɗi.
Su kula an ba su kuɗi an sa a riƙe musu.
An ba ta, an ba ta, an ba ta. Ai fom kawai da ka fom ɗaya da ka biyo malam ga hannu. Dole da gani da fom ita an ba. Sai ka yi a hankali.
Ga wannan lamari Allah ya saka mai da alheri, shi ma Allah ya bashi abin da yake nima na alkhairi, kuma Allah ya kare shi ga makiya, Allah ya haɗa shi da masoya ne masu son shi da gaskiya.
Me ya makasudin zuwan ki a wannan wuri?
Na zo ne domin an gayyato ni zuwa ga babanmu Abdulaziz domin ya ba mu tallafin da ya ce zai ba mu na marayu, kuma mun gode.
Ko kin taɓa amfana da wannan tallafi?
Gaskiya ban taɓa ba, sai wanga karon.
To wani addu'a zaki ma wannan bawan Allah da ya tallafa muku bisa ga wannan shinkafa da kuma masara da gero da
Gaskiya muna godiya sosai sosai, kuma Allah ya mai da shi kan mulkin shi wanda ma illon Kanada. Allah ya saka mai da alkhairi kuma.
Sunanka?
Abdullahi.
Kana ɗaya daga cikin marayun da aka tallafa mawa. Wane farin ciki za ka nuna mana?
Allah sa zama shugaban ƙasa. Allah sa zama shugaban ƙasa. Mun gode. Alhamdulillah, kuma mun gode.
Menene sunanka?
Abdullahi.
Me aka makasudin zuwan ka nan wurin?
Don a taimaka mu.
Kai maraya ne?
Eh.
To wace godiya za ka yi bisa ga wannan tallafi da aka
Mun gode, Allah sa alheri. Allah sa kuma ya zama shugaban ƙasa.
Ka taɓa amfana da wannan tallafin?
A'a.
Sunana Aisha.
Kina ɗaya daga cikin marayun da suka amfana da wannan.
Ya Allah, haka ne.
Wani farin ciki za ki nuna?
To mun yi farin ciki sosai da wa'annan kaya da an ka ba mu, sai dai mu ƙara gode ma Allah da ya nuna muna wannan rana da an ka ba mu kayan ga. Muna roƙon Allah ya nuna muna wata shekara in Allah ya kai mu. Muna farin ciki sosai, Allah biya mu wannan bawan Allah da buƙatoci ne. Ya ba shi abun da ya kaso duniya da lahira, ya gama da mutane lahiya da duka kullum musulmi duka.
Wannan karo na nawa ne da kika
Karo na biyu.
Na?
Na biyu.
Na biyu. Wani addu'a za ki ma wannan bawan Allah da yake cewa ya saba yin wannan aiki?
To, kullum muna mishi addu'a, sai dai mu ƙara mishi addu'a Allah Ubangiji ya biya mu da buƙatoci ne, ya gama da duniya lahiya.
To wani kira za ki masu hannu da shuni na su yi koyi da wannan?
To zan yi kira saboda kowa su ma mutane su ga abin da ya kai don su ma su rinka koyo da irin hali irin nashi. Inda ana sa mutane da za su rinka yin haka da komi duniyar ga ya daidaita.
Da kuma.